تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa musulmi, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina farin cikin saduwa da ku a wannan tasha mai albarka mai suna Tasha Afirka, wacce take ƙoƙari wurin yaɗa shirye-shirye na musulunci da yarurruka daban-daban na Afirka wanda za su amfani musulmi. Da fatan Allah maɗaukin sarki ya ba mu dacewa, kuma ‘yan uwa masu kallo da sauraron wannan shiri, Allah maɗaukin sarki ya amfane mu da shi gaba ɗaya. Wannan shiri da za mu fara yana da alaƙa ne da abin da ake ce mai Ma'idatul Qur'an. Sunan wannan shiri namu Haula Ma'idatul Qur'an. Wato za mu zauna ne mu kewaye wani kaɓaki na Alƙur'ani wanda za mu rinƙa cira daga cikinsa. Na so a ce wannan shiri ya kasance da suna Fi Ma'idatul Qur'an, don ya kasance ba a gefen wannan kaɓaki muke ba, a cikinsa muke muna ta cin abin da wannan Alƙur'ani ya ƙunsa. Surar da za mu ɗauka ko kuma abubuwan da za mu karanta a wannan shiri shine tafsiri, fassara ta juzu'i na ƙarshe da na biyun ƙarshe na cikin Alƙur'ani, wato shine juzu'in Tabaraka da kuma juzu'in Amma. Abin da nake nufi a nan shine za mu fara karatu tun daga farkon Suratul Mulk, wacce ita ce tabarakan lazi biyadihi mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir, har izuwa ƙarshen Suratul Nas. Da fatan Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon yadda muka fara wannan karatu, Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon gama shi. Kafin mu fara wannan karatu, yana da kyau mu faɗakar da jama'a kan waɗansu abubuwa da suke da muhimmanci wanda sun shafi wannan littafi namu na Alƙur'ani, wanda Allah maɗaukin sarki ya bashi siffofi masu yawa, siffa ta shari'a, siffa ta ɗaukaka, wanda wannan Alƙur'ani shi ne dalili, shi ne sababi na ɗaukakar wannan al'umma. Idan al'umma ta yi riƙo da Alƙur'ani, Allah Maɗaukakin sarki zai ɗaukaka ta. Idan wannan al'umma ta saki Alƙur'ani ba ta yi aiki da shi ba, ta cillar da shi, to Allah Maɗaukakin sarki zai cillar da ita, zai dankwafar da ita. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin littafinsa, yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa innahu la zikrun laka wa liqaumika wa sawfa tus'alun. Haƙiƙa wannan Alƙur'ani wani ambato ne gare ka sannan kuma da mutanenka. Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu lokacin da ya zo fassara wannan aya sai yake cewa wa innahu la sharafun laka wa liqaumika. Haƙiƙa wannan Alƙur'ani ɗaukaka ce gare ka kuma ɗaukaka ce ga mutanenka.
To shi yasa babu abin da al'umma za ta yi riko da shi ya kai ta zuwa tsira in ba wannan Alƙur'ani ba. Wajibi ne ‘yan uwa su gane wannan. Abu na biyu da nake so a fahimta shine wajibi ne akan al'umma ta fahimci wannan Alƙur'ani. Rashin fahimtar wannan Alƙur'ani shi ya mai da al'umma baya. Wannan kuma umarni ne na Allah. Allah ya ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun. Wannan littafi ne wanda muka saukar da shi a gare ka wanda yake mai albarka. Saboda mai muka saukar da shi? Allah ya ce liyadabbaru ayatihi, saboda a kula a lura da ayoyinsa. Idan baka san tafsirin Alƙur'ani ba, yaya za a ka lura da ayoyinsa? To da wannan aya malamai suke kafa hujja cewa wajibi ne a kan mu musamman musan fassara Alƙur'ani. Shi yasa akwai magana ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala da yake faɗin cewa wal'adatu tamna'u an yaqra'a qaumun kitaban. A al'adance abu ne da ba zai yiwu ba waɗansu mutane ya kasance sun karanta wani littafi. Wannan littafin fi fannin min ilmi yana magana akan wani ilimi daga cikin iliman da ake da su, kamar ilimin da ya shafi likitanci ko ilimin da ya shafi injiniyarin, wato shine makanikanci. Sannan a ce sun karanta wa'annan littattafan gaba ɗaya, amma wala yastashrihuhu, ba san sharhin abin da wannan littattafan suke faɗa ba. Wannan abu ne da ba zai yiwu ba. To idan ya kasance a ilimin da yake na duniya ne za a karanta littafi daga farko zuwa ƙarshe, kuma ya kasance ba zai yiwu an ce an karanta shi ba tare da an fahimci ma'anarsa ba, to fa kaifa bi kalamillahi ta'ala, ina ga littafin Allah Maɗaukakin sarki, wanda wannan littafi na Allah shine abin riƙonmu, shine abin da ya kamata mutum ya riƙa a kodayaushe. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon fassara wa'innan ayoyi da za mu fara daidai, sannan kuma ya ba mu ikon faɗar daidai ɗin, sannan ya ba mu ikon amfani da daidai. Surar da za mu fara ba ta ɓata lokaci ba ita ce Suratul Mulk. Idan muka jero wato surorin Alƙur'ani tun daga farko, Suratul Fatiha, Suratul Baqara, Suratul Ali Imran, Suratul Mulk ita ce sura ta 67 a cikin jerin surorin Alƙur'ani. Kuma wannan sura 'yan Makka ce, wanda da Larabci ake cewa Makkiya. Wannan lafazi na Makkiya ko madaniya za mu yi ta maimaita shi a cikin karatu. Duk surar da muka zo nan gaba za mu ce wannan sura Makkiya ce ko kuma mu ce wannan sura madaniya ce. To ya kai mai sauraro, ya kai mai kallon wannan shiri namu, idan aka ce ma sura Makkiya me ake nufi? Idan aka ce ma sura madaniya me ake nufi? Lokacin da za a ce ma Makkiya, abin da ake nufi shine sura wacce ta sauka kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga garin Makka zuwa Madina, ba tare da lura da a wane wuri ta sauka ba, shin akan hanya ta sauka ko kuma a Ta'if ta sauka ko a gefen Madina ta sauka, duk ba tare da kula da wannan ba. Idan dai sura ta sauka kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga garin Makka zuwa Madina, to wannan sura za a ce mata Makkiya. To duk a karatunmu gaba ɗaya, duk lokacin da muka ce sura Makkiya, abin da muke nufi kenan. Wani lokacin wata surar za ta zo mu ce wannan sura ce madaniya. To me ake nufi da sura madaniya? Idan aka ce ma sura madaniya, abin da ake nufi da ita shine sura wacce Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da ita bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga garin Makka. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga garin Makka zuwa Madina. Lokacin yana Makka za a ce mata Makkiya, Kafin ya hijira kenan. Amma bayan ya yi hijira daga garin Makka ya dawo Madina, wannan sura za a ce mata sura madaniya. Wannan shine a taƙaice. A taƙaice, idan sura ya kasance an saukar da ita kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira, za mu ce mata Makkiya. Idan bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira, za mu ce mata madaniya. To wannan sura ta Suratul Mulk sura ce Makkiya, 'yan Makka. Tana da ayoyi ɗai har guda 30 da nassi da ya zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya faɗa a cikin hadisin da Abu Huraira radiyallahu anhu ya ruwaito, yake cewa inna suratan fil Qur'ani 30 aya. Akwai wata sura a cikin Alƙur'ani wacce wannan sura aya 30 ce kacal. Shafa'at li rajulin hatta ghufira lahu. Wannan sura ta nema wa wani mutum ceto har sai da Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mai. To shi yasa har adadin ayoyinta ya zo ne daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana ce mata Suratul Mulk, wannan ɗaya ne daga cikin sunayenta. Ana ce mata Suratu Tabaraka, ana ce mata Suratul Mani'a, shi ma wannan hadisi ya zo da shi. Me yasa suke ce mata almani'a, wato mai hana yin abu? Saboda tana hana wanda yake karanta ta a yi mai azaba. Sannan ana ce mata almujadila, saboda za ta zo ta kare wanda yake karanta ta a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan kare wadda za ta yi mai shine jidal, za ta rinka cewa wannan yana karanta na a ƙyale shi. Hakanan ana ce mata almunjiya, saboda tana tseratar da mai karanta ta daga cikin wuta. Hakanan ana ce mata alwaqiya, shi ma dai ma'anar waqiya shine tseratarwa. Ana ce mata addafi'a, wato mai tunkuɗe azaba ga barin mutum. Ana ce mata almutahhira. Duk wannan sunaye ne da waɗansu daga cikin salaf suka raɗa wannan sura. Wanda irin waɗannan sunaye galibi za ka same su a cikin littattafan tafsiri, waɗansu kuma za ka same su a cikin littattafan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Maɗaukakin sarki ya ce Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Farkon ayar da aka fara, Allah ya ce tabarakallazi biyadihi mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. In aka ce tabaraka, abin da ake nufi da larabci shine takathara khairuhu. Alhairin Allah subhanahu wa ta'ala ya yawaita. Waɗansu malamai suka fassara da cewa tabaraka ai tsarki ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa'an da yawaita alkhairi aka fassara ko kuma da tsarki na Allah subhanahu wa ta'ala, duk ma'anar ta yi. Allah ya ce tabarakallazi, wato alkhairai na Allah subhanahu wa ta'ala sun yawaita. Allazi biyadihi mulk, wanda mulki yake hannunsa. Wanda zuwan wannan lafazi na al-mulk a cikin wannan aya shi yasa ake kiran surat da Suratul Mulk. Biyadihi mulk, wato mulki yana hannun Allah. Duk wani mulki in ba na Allah ba sunansa rusasshe. Shi yasa za ka ga jama'a suna yin mulkin. Wani zai mulkin shekaru aru-aru, amma ta rana sai kaga an zo mulkin nasa ya gushe, babu maganan mulkin. Saboda mulki tabbatacce shine mulkin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai, ba abin da ya gagara Allah subhanahu wa ta'ala. Idan Allah ya so ya kifar da duniya, a kiftawa ido zai kifar da ita, saboda Allah Maɗaukakin sarki ala kulli shay'in qadir, yana da ikon aikata komai. Lafazin da muka ambata a farko na tabaraka, malaman larabci suna cewa ba a yin amfani da shi sai a siga ta fi'ili madi. Ba za ka yi amfani da shi a siga ta fi'ili mudari'i ba ko fi'ili amri.
Kuma ba a amfani da shi sai a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai idan zaka siffanta Allah ne zaka ce tabaraka, amma ba za ka ga wani mutum ka ce mai tabaraka kaza ba, sai dai in za ka siffanta Allah Maɗaukakin sarki da shi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce aya ta gaba, allazi khalaqal mauta wal hayata. Allah Maɗaukakin sarki mai wancan mulkin shine wanda ya halicci mutuwa da rayuwa. Allazi khalaqal mauta wal hayata. Allah shine ya halicci mutuwa da rayuwa. Malamai suna magana akan me yasa aka gabatar da mutuwa akan rayuwa a cikin wannan aya da yake cewa allazi khalaqal mauta wal hayata. Waɗansu malaman tafsiri suka ba da amsa suka ce allazi khalaqal mauta fid dunya wal hayata fil akhirah. Allah shine ya halicci mutuwa a nan duniya sannan ya halicci rayuwa a can lahira. Saboda ita lahira ba a mutuwa. Duk inda ka shiga shikenan ka shiga. Idan wuta ka shiga za a yi ta naɗa ma azaba, la ya mutu fiha wa la Yahya. Haka idan aljanna ka shiga babu mutuwa. Shi yasa Allah yake cewa wa inna daral akhirata lahiyal hayawan. Gidan lahira shine alhayawan, ai alhayatu da'ima, wato shine gidan da ake rayuwa dawwamammiya ba ta yankewa. Wannan wata magana kenan. Waɗansu malamai suka ce abin da yasa aka gabatar da mutuwa akan rayuwa saboda mutuwa ita ce asali. Tunda Allah Maɗaukakin sarki ya zo ya tarar da duniyan nan ba kowa, al'adam, kowa daga adam yake, sannan ya halicci mutane. To kaga daga mutuwa kenan zuwa rayuwa. Abin dai da ake so a nuna a nan shine Allah Maɗaukakin sarki shine khalaqal mauta wal hayata, shine ya halicci rayuwa sannan kuma ya halicci mutuwa sannan ya halicci rayuwa. Me yasa yayi wannan? Allah ya ce liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, dan ya jarraba ku, ya jarrabe ku wane ne zai kyautata aiki, wane ne ya fi wane kyautata aikinsa. Ayyukum ahsanu amala, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ibtila'in da Allah maɗaukakin sarki yake mana yana kasancewa da alkhairi, yana kasancewa da sharri. Ibtila'i na alkhairi zai iya kasancewa Allah maɗaukakin sarki ya ba mutum yawan dukiya, zai iya kasancewa Allah maɗaukakin sarki ya baka yawan ilimi, zai iya kasancewa Allah Maɗaukakin sarki ya baka yawan ‘ya'ya. Duk waɗannan ibtila'i ne bil khair. Shi yasa Allah yake cewa kullu nafsin za'iqatul mauti, kowace rai za ta kwankwaɗi mutuwa. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna, muna jarraba ku da alkhairi da sharri, duk ba don komai ba don jarrabawa, don fitina a gare ku. Akwai mutumin da talauci ne ya fi dacewa da shi, da Allah Maɗaukakin sarki zai azarta shi sai ya fanɗare. Akwai mutumin da wadata ce ta fi dacewa da shi, da Allah Maɗaukakin sarki zai jarrabe shi da talauci sai ya zama shaki. To shi yasa duk tsarin abu ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ne yake tsarawa, shi ne yake badawa, shi ne yake yin abin da ya ga dama. La yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya aikata ba wanda ya isa ya ce me yasa yayi abu kaza. Allah yake cewa allazi khalaqal mauta wal hayata, ya halicci mutuwa da rayuwa saboda me? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, dan ya jarrabe ku wane ne zai kyautata aiki a cikin ku. Aiki ba yawansa ake so ba, so ake ya zama kyakkyawan aiki. Kyakkyawan aiki shine aikin da ya siffanto da ikhlasi, mutum ya yi shi don Allah, sannan ya yi shi bisa koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa al-azizul ghafur. Allah Maɗaukakin sarki shine al-azizu, mai buwaya, ya gagaru kowa.
Al-Ghafur, mai yawan gafartawa bayi zunubai. Mai ƙoƙarin ƙasƙantar da kanmu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, irin zunuban da muka aikata, irin kwaɓar da muka yi, mu roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Ga mu kuma a cikin ma'idatul Qur'an, muna cikin kaɓaki na Alƙur'ani. Allazi khalaqa sab'a samawatin tibaqa. Duk dai siffa ce ta Allah mai wancan mulkin ake ta faɗa. Mai wancan mulkin wanda ya mai khalaqa sab'a samawatin tibaqa, ya halicci sammai guda bakwai wanda suke hawa-hawa ɗaya bayan ɗaya. Khalaqa sab'a samawatin tibaqa, wannan shine tibaqa, wannan tana kan wannan, wannan tana kan wannan. Anan waɗansu malamai sun yi saɓani kan cewa da Allah Maɗaukakin sarki ya ce tibaqa, hawa-hawa, shin wannan saman ƙwaya bakwai da Allah Maɗaukakin sarki ya halitta haɗe suke da juna ko kuma a raba suke? Mafi yawa daga cikin malaman tafsiri sun tafi akan cewa wannan saman da wannan saman dukkan su a raba suke. Wato sama ta ɗaya da sama ta biyu a raba suke, sama ta uku da sama ta huɗu ita ma a raba suke, har aje sama ta bakwai. Babban shaida akan wannan ko abin da malamai suka kafa hujja akan wannan magana shine hadisul Isra, lokacin da aka yi tafiyar dare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana cewa da muka tafi tare da Jibril sai ya nemi izini. Idan ya nemi izini sai a ce waye tare da kai? Sai ya ce ina tare da manzon Allah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai a ce han aiko shi ne? Sai a ce eh, to sai a buɗe musu. Kaga dole akwai tafiya da suke tsakanin wannan sama da wannan sama. Shi yasa yawanci daga cikin malamai suka nuna cewa ai wa'innan saman, sama ta farko da ta biyu da ta uku da ta huɗu ba a haɗe suke ba, a raba suke. Allazi khalaqa sab'a samawatin tibaqa. Sannan kuma abin da za mu ƙara kafa hujja ta biyu da shi shine yanayin wato sama ta farko yanzu da muke gani. Yanzu sama ta farko da muke gani, sararin sama wa yake riƙe shi? Allah subhanahu wa ta'ala shine yake riƙe shi. Babu wanda yake riƙe da shi sai Allah subhanahu wa ta'ala. To idan aka ce babu abin da yake tokare shi sai Allah, kaga wannan izza ce da buwaya da ƙara nuna girma na Allah subhanahu wa ta'ala. To shi yasa magana tafi inganci cewa wa'innan saman wato guda bakwai da muke da su gaba ɗaya a rarraba suke. Allah yana cewa wa yumsiku sama an taqa alal ardi illa bi idnihi. Allah yana riƙe da sama don kada ta rubtowa ƙasa. Duk wannan yana yin sa ne da izini nasa subhanahu wa ta'ala. Sannan ya ce inna Allah yumsiku samawati wal arda an tazula. Allah maɗaukin sarki yana riƙe da sama da ƙasa gaba ɗaya don kada su zo su rushe su ruguje. Idan suka ruguje mun shiga uku. Ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Allah Maɗaukakin sarki ya ce a cikin halittar mai rahama ba ka ganin wani tasgaro, ba ka ganin wani tangarɗa. Ibn Jarir ya ce la ikhtilafa fihi, babu wani saɓani, ko can bai dace da nan ba, ko nan bai dace da can ba a cikin halittar Allah subhanahu wa ta'ala ar-Rahman. Farji'il basara hal tara min futur. Allah maɗaukin sarki ya ce ka ƙara mai da ganinka, ka ƙara duba sama, ka kalle ta ka gani yadda Allah maɗaukin sarki ya gina ta. Hal tara min futur, shin kana ganin wani tsago? Shin kana ganin wata ɓula? Sama ba a ɓula take ba. In ma ka mai da ganinka ka duba ɗin, Allah maɗaukin sarki ya ce yanqalibu ilayka albasar thumma irji'il basara, sannan ka ƙara mai da ganinka dai, yanqalibu ilayka albasaru, ganin nan naka zai dawo khasi'an, yana mai asara, yana kaskantacce, saboda bai ga wani aibu a halitta Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wa huwa hasir, alhali ganin naka ya daɗe shi, ba abin da za ka kalla, babu aibu. To wannan ayoyi suna nuna mana girma ne na halittar sammai da ƙasai, girma na halittar sama. Allah Maɗaukakin sarki ya mata ginin da duk yadda kake so Ka gane wata matsala ko ka gane wata ɓula ko ka gane wata tangarɗa, ba za ka gane ba. Allah ya ce karrataini, ka ƙara maimaitawa dai. Waɗansu malamai suka ce sau biyu ko sama da haka ma, abin da ake nufi da karrataini kenan. Yanqalibu ilayka albasaru khasi'an wa huwa hasir. Ganin naka zai dawo khasi'an, yana taɓe, wa huwa hasir. Kuma gashi sannan yana idan naka in ma kallon zaka yi zai zama dusu-dusu. Wannan shi ake cewa hasir in ka koma asalin harshen Larabci. Idan ka kalli abu daga nesa, saboda kyan abin ko kuma saboda nisa da yama, sai ga duk yadda kake so ka gane ma abin ba za ka gan shi ba. Shine idan ka ya disashe, ba ka ganin komai. Wannan ayi ba komai suke nuna mana ba sai ƙudura ta Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shine ya halicci wa'innan sammai guda bakwai, ya musu irin wannan tsari wanda babu wanda zai iya irin wannan halitta sai Allah subhanahu wa ta'ala. Ba komai ake nuna wa mutum ba sai ya ƙara yadda, ya ƙara yin imani da ƙudura ta Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma yadda da Allah mai iko ne akan komai. Saboda yanzu mu duba zuwa kanmu, tsakanin halittarmu da halittar sama da ƙasa wace tafi? Hakika halittar sama da ƙasa ya fi girma. To amma dukkan sammai da ƙasa ɗin duk suna wa Allah subhanahu wa ta'ala ɗa'a. Ya kai ɗan adam miskini mai rauni, me yasa ba za ka yi wa Allah subhanahu wa ta'ala ɗa'a ba? Wa'innan ayoyi suna nuna mana komawa da yadda da Allah subhanahu wa ta'ala, da yadda da halittarsa, da irin wa'innan halittu da ya yi. Ba komai suke nuna mana ba sai cewa akwai Allahn da yake juya wa'innan halittu gaba ɗaya, kuma wanda yake juya wa'innan halittu gaba ɗaya wajibi ne, dole ne akan mu mu imani da shi. A wannan aya za mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai, Allah maɗaukin sarki ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure, Allah maɗaukin sarki ya yafe mana. Sai mun haɗu a shiri na gaba. Da fatan masu saurare za su bibiye mu, da fatan Allah maɗaukin sarki ya ba mu ladan abin da muka karanta kuma ya amfane mu da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.